Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka. Babi na 11.
To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Allah ya miki albarka 'yar aljanna, miƙewa na yi na fice a ɗaki. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba.
Na nufi best quarters ba don raina ba, sai dai in faranta ran Zubaina. A takura akan gado na sami Hana sayarwar ɗari take yi, kaina na kawar na ce mata, "Ki taso mu je ki ci abinci." Ban jira me za ta ce ba na dawo falo. Sai kallon tsarin falon nake, ido na ya kai wajen dining da aka mayar mata kicin, yayi kyau sosai. Sanye cikin farin hijabi har ƙasa ta fito, sai ƙamshin humra take yi. Ina gaba tana biye da ni har zuwa falon Zubaina. Ya hana su. Ba don ina so ba na biyo Bulama babba, na biyo shi ne don bana son yin musu da shi. Da siririyar sallama na shiga falon. Bulama na gabana, wani hayaƙi na shaƙa mai ɗan karen yaji. Take na ji na shaƙe shi ya shige min ƙwaƙwalwata. Hanci na duk ya buɗe, sai na ji kamar kaina na juyawa. A hankali na so makarantu addu'o'in tsari da kariya. Waje na samu sai da na yi bismillah na zauna. "Ina wuni, anti?" na ce da ƙofar Zubaina da take tambayar Bulama babba ya kan nashi. Cikin fara'a ta amsa min gaisuwa ta. Bulama babba ya ce, "Ina ga gajiyar aiki ne, amma sai nake jin sauyi sosai a jikina, amma ciwon kan da sauƙi. Ina yaran nan ne?" Zama ya doguwar kujera ƙofar Zubaina ta zauna a gefen shi ta ce, "Asiya tana tsakar gida tana zance. Alhaji ne ya zo wajenta, Nafisa kuma tana ciki tana chatting. Nafisa kuma tana ciki tana chatting, ka san 'yan mata da shegen son chat." Kai kawai ya girgiza ba tare da ya ce komai ba, ƙofar Zubaina ta dube ni ta ce, "Bari a kawo miki abinci ko ya hana su? Yi haƙuri, bamu daɗe da shigowa gidan ba, zan kawo miki angonki har ɗaki zuwa anjima." Ni dai kaina na sun kuya, ban ce mata cikanki ba. Sai addu'a nake jerowa don kaina ji nake kamar zai buɗe. Abinci ta kawo min a plate da ruwan gora. Ni da nake fama da zazzaɓi bakin nawa babu daɗi sam. Amma gudun kan rashin cin nawa ya jawo wata matsala. Sai na yi bismillah na soma ci. Noma bai fi 5 na yi ba na ajiye abincin na sha ruwa a hankali na ce, "Na gode anti, ni zan tafi sai da safe." Wani murmushi ta yi mai ma'anoni da dama ta ce, "To shi kenan ya sai na kawo miki angonki." Murmushi kawai ne na fice abuna, baki na ɗauke da addu'a. Dan ji nake tsigogin jikina sai miƙewa suke yi. A hankali nake tafiya har na isa ɗakina. Ban zauna a falo ba, ciki na kutsa kaina na shiga. Sallar isha na gabatar, sannan na yi azkar ɗina. Ban gushe ba na jawo Ƙur'ani na soma karanta Baƙara. Ina cikin karatun ne wayata ta soma ringing, hannu na sa na jawo wayar. Dala ne yake kira na, cikin zumuɗi na daga wayar tare da karawa a kunne na. Amma sautin ta ne ya cika min kunnuwa na. "Ya hana su, ina fatan dai kina lafiya kuma babu wata matsala ko?" Don ya nuna ta sanar mini da irin tarbar da kuka samu a wajen Bulawan babba da matar shi. Ran Baba Kura ya ɓaci sosai, don bai daɗe da yin shiru ba. Yau ya yi faɗa sosai. Jagana ta yi kuka kamar ni, idanuna na limshe. Tausayin kaina da tausayin su Baba Kura da siya Innana ya kama ni. Allah sarki uwa mai daɗi. Jin muryar ta yi sanyaya zuciyata sosai, sai na ji wata ta sake ɗaure ni. Cike da son kwantar musu da hankali na ce mata, "Ya Innana, wallahi babu komai. Ɗazu ma Bulawan babba ya zo ɗaki na ya kira ni. Mu je muka je babban falon gidan muka ci abincin dare. Don bai jima da dawowa daga aiki ba." Murmushin jin daɗi dai ta ce, "Yanzu ina shi Bulama?" Da sauri na ce mata, "Ya ɗan fita ne, amma ba jima zai yi ba." Sai na kawar da zancen tambayar yadda su ya nuna suka isa gida. "Lafiya lau, ya nuna ga nan tana baccin gajiya. Fanda kuma tana ɗakin mamanku Bagulaji. Duk sai gobe za su koma gidajensu." Dan murmusawa ne na ce, "Ya sababbin amaren gidanmu? Sai ranar da Bulama babba ya kawo ni zan gansu, amma zan kira su Ahmadu gobe. Sai su bani magaggaisa. Hakan yayi kyau kuma su ma za su ji daɗi. Da ko ɗazu sun kakkawo mana amaran har ɗaki an ga juna. Ke dai abin da nake so da ke shine yi haƙuri da dukkan abin da zaki gani, ki kuma rintse idanuwanki da kunnuwanki. In Bulama na ɗakin ki miji in baya ɗakin ki yaya. Sai ki dinga ziyartar gidan babanku Alhaji Munka'ilu. Ɗazu ma Bamadu ya kira min Hajiya Ramatun na yi mata godiya a bisa aiki da ta sama miki. Kai mutanen suna da karamci. Alhaji Munka'ilu mutum ne guda da ɓari gaskiya." Mun jima muna taɓa hira, daga baya ta miƙa ma Dala wayar. Muka bige da hirar mu ta zumunci. Sannan muka yi sallama. Ajiyar zuciya na sauke tare da yin murmushi jin muryar Innana da Dala ya matuƙar faranta raina. Sallama nake ta faman jiyowa a cikin falo. Da sauri na zari hijabi na na fita falon. Zubaina na gani a tsaye sai kalle kalle take tana jijjiga kanta. Bulama babba kuma yana daga bayanta kamar wani yaronta. "Shige ciki ka zauna yallaɓai."
Wuce ta yi ma kanshi masauki a one seater. Zubaina ta dubi ni ta saka min murmushi ta ce, "Amarsu, ga ango na kai miki fa, ki yi haƙuri. Abokan shi duk na wajen aiki ne. Ahmad kuma baya kusa balle ya rako shi. Ki zauna mana." Zama ne a kujera mafi kusa da shi. Masha Allah, waje yayi kyau cancaɗi. Ya haga Bulama na kai miki, zai yi kwana 7 a wajen ki kamar yadda shari'a ta tanadar da haka. Daga baya sai a soma rabon kwana kuma. Amma ki yi haƙuri, ke zaki dinga yi muku girki. Kin ga ni ma'aikaciya ce, bana zama sam, ke ce gidan ko da yaushe. Ango, ni kam sai da safen ku. Ga kazar ku nan. Ledar da ke hannunta ta ajiye a gefen kafar shi ta fice. Binti a baya ajiyar zuciya na sauke kawai. Wai yau Bulama babba aka rako ɗakina da sunan mijina, Allah mai iko. Na tuno lokacin da nake zuwa ɗakin shi da kuka. A duk ranar da na yi ɓarna da inna na ta dake ni, ran shi ba ƙaramin ɓaci yake yi ba da inna na. Ita kuma ta mana dariya. Ina cikin tunanin nan na ji shigowar shi ba ko sallama. Ki ɗauki kazar ki je ki ci, in kuma kin ƙoshi sai ki adana ki je ki yi kwanciyar ki. Jikina a mace na ɗauki kazar na je na adana ta a kicin. Na koma ɗaki na. Ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 bacci ya gagari idanuna. Sai tunanin duniya da ke shirin tarwatsa min rayuwata. Ya jagule. A da ina rayuwa cikin walwala da farin ciki. Amma lokaci guda baƙin ciki da damuwa suka maye gurbin walwala da farin ciki na. Zub da hawaye ya zama aiki na, bani da aikin da ya wuce tunanin halaka kaina. Tashi na yi na soma abin da zai fishe ni duniya da lahira. Wajejen ƙarfe 2:40 na soma jin motsi kamar ana haƙar wani abu a tsakar gida. Tsoro ya kama ni sosai, da sauri na haye gado na duƙunƙuna a cikin bargo. Addu'a kuwa bata subce a bakina ba. Duk tashin hankali baya hana ni karanto addu'a saboda irin wannan ginin ya inna na ta gina ruhinmu. Mace ce mai sani, tana da ilimi a ɓangaren addini. Don ko digiri ɗinta a fannin addini ta yi shi a Jami'atul Madina. Sannan bata gushe ba sai da ta yi masters ɗinta. Duk akan ɓangaren abin da ya shafi addini a Misra. Kanuri mutane ne masu son addini da karatun Ƙur'ani. Suna ba ma karatun addini muhimmanci fiye da na boko. Da haka wajejen 3:30 na dare bacci ya ɗebe ni. Mugayen mafarkai ne suka farkar da ni wajen 4:30 na asuba. Baccin da nake samu baya wuce na awa 2. Wata ran na awa 1 ma nake samu. Shi yasa kullum kaina a cikin ciwo yake. Addu'a na yi akan Allah ya min tsari da abin da na gani a cikin mafarki na. Gabaki ɗaya jikina sai na ji yana min wani iri. Ba shiri na ɗauro alwala na soma karatun Ƙur'ani ba ƙaƙƙautawa. Shi kaɗai ke iya sa ni samun nutsuwa in na ji ni a makamancin irin wannan yanayi. Duk da yanayin ya bambanta da irin yanayin da na saba shiga a baya. Ina zaune akan sallaya har aka yi kiran sallah. Tashi na yi na gabatar da raka'atayn alfajr. Sannan na yi sallar asuba. Zama na gyara na dinga ragargazo mana addu'a ni da Bulama. Tare da roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya da fahimtar juna. Ya bani juriya da jurumin shanye duk abin da zai faru. Sai ƙarfe 7 na tashi akan sallayen nan. Bayan na yi azkar. Kaina kamar zai tarwatse na fito falon ba kowa, na yi tunanin yana ciki ma, ashe baya nan. Kicin na nufa na yi jim, na rasa me zan yi da safen nan, ni ba kayan miya ba. Gas na kunna na ɗaura ruwan tea. Na sa kayan ƙamshi niƙaƙƙe wanda aka yi shi musamman na tea, wato tea spices. Da ya tafasa na tashi na zuba madara. Na buɗe fantekar alkaki da nakiya, na shaƙe plate da shi. Na ɗora komai a tire. Fitowa ta daga kicin ya yi daidai da shigowar Bulama babba. Cikin shirin zuwa ofis sai ƙamshi yake yi. A hankali na isa inda yake bayan na ajiye tiren akan teburin da ke tsakiyar ɗaki. Ina kwana, Bulama babba? Sai da ya zauna ya amsa babu yabo babu fallasa, sannan ya ce, "Ina son zan kafa miki wasu sharaɗi. Daga yau ke ce zaki dinga komai na aikin gidan nan. Tun daga kan girki kawo wankin yara da wankin motata da motar Zubaina. Ke kuma ba za ki tuƙa mota ba. Da haka ki ɗauko min key ɗin motar, zan yi kyauta da ita. Zan baki kuɗin cefane ki je kasuwa ki siyo kayan miya da duk abin da baki da shi na girki. Sannan ki sani ba ma cin yaji. Sannan kar ki yi burabusko don yara ba sa so." Tuni hawaye ya gama wanke min fuska. Sai haɗiyar yawu kawai nake yi. Jikina a mace na miƙe na shiga ɗaki don ɗauko mishi key ɗin motata. Sai kuma ya gyara zama tare da jawo teburin da abincin shi yake kai zuwa gaban shi. Ina shiga ɗaki na ɗauko key ɗin motar na fito. A gaban shi na durƙusa na ajiye mishi key a gaban tiren abincin nashi. Har na juya ya kira sunana cikin sanyin murya, da sauri na juyo. Idanuwan shi ya zuba min, ni kuma na sauke nawa idon ƙasa. Hawaye kawai nake zubarwa. Ta kowaye har inda nake miƙo min kuɗi. Hannu na sa na amshi kuɗin. Kuɗin cefanen kenan. Ki nemi kasuwa mafi kusa ki yi siyayyar, ki dafa tuwon shinkafa, miyar egusi. Ki zuba ma Zubaina da ƙannenta isasshe. Da safe kuma ni 7:30 nake fita ofis. Ga su Bawa su ma 7:30 suke fita, Zubaina ita fitar ta 8 ne. Wani sa'in kuma 5 na yamma take fita. Sai ki san lokacin da zaki dinga tashi sai na dawo, kin ji ko?
Akwai kazar ta amarci, karki mance da ita ta lalace. Bakina na rawa, zuciyata sai tsalle take yi, na ce, Ubangiji Allah ya dawo da kai lafiya, ya tsare gabanka da bayanka, a dawo lafiya. Kar ka mance da addu'ar fita a gida. Ina da aya na shige ɗaki na tare da faɗa gado na saki wani marayan kuka. Bulama babba. Kukan ya hana ba ƙaramin gasa min zuciya ta yi ba. Amma na kasa rarrashin ta ko jin tausayin halin da ta shiga. Asali ma gani nake hukuncin da Zubaina ta yanke akan Yahanasin daidai ne. Tunda ko babu aure a tsakani ni wanta ne. Don ta hidimta wa matata da ‘'ya'yana da suka kasance ƙannanta. Ai ba wani abu bane. Amma na so Zubaina ta bar motar ta hannunta. Sai dai ta yi furfur ta ce sai na karɓo kiɗin mota. Jin Zubaina nake yi a safiyar yau ta mamaye ko ina a zuciyata. Bana ji bana ganin kowa, kuma ina ji a shirye nake tsaf in mata dukkan abin da zai faranta ranta. Numfashi na ja na fice a ɗakin bana kowaye. A bakin mota na samu Zubaina kiɗin motar na danƙa mata. Murmushi ta yi, nima na mayar mata. Ga kin nan, sannan na isar da saƙonki. Har ma na bata kuɗin cefane kamar yadda kika ce. So daga yau za ta soma aikinta. Dariya ta yi ta ce ni ma na samu in huta da maganar girki. Tunda mu ba zama muke yi ba. Asiya kuma ita ce dama mai girkin, ita kuma aure za ta yi nan kusa. Nafisa kuma uwar Shat bata iya komai ba. Amma Bulama, ka yi ƙoƙarin siyo gado yau. Saboda aka faɗi ɗakin bai dace ka ci gaba da kwana a katifa ba. Agogon hannunta ta duba ta ce, ya kamata ka tafi, kar ka yi latti ko? Murmushi na ji nake dan so kamar in cinye Zubaina. Na ce da ita, sai abin da kika ce ai gimbiya. Fare ta min da idanu ta ce, to na ce ka shiga motar ka ka tafi. Ina jiran fitowar Asiya ne. Zan sauke su a makaranta. Sallama ne mata na shiga mota ta na fice a gidan. Idanu na limshe, kaina sai aiki yake yi tamkar agogo tsabar cazuwa. Sai tunanin abubuwa barkatai nake yi a haka har na iso ofis. Ƙofar Zubaina. Ihu na yi bayan fitar motar Bulama, lallai wannan boka bala'i ne. Jiyan da Bulama ya dawo yaro a gabana. Duk abin da na ce mishi sai kawai yayi. Ba tambayar dalili balle gardama. Yanzu ne uwar Bulama za ta ɗanɗana baƙin ciki. Da yanzu ne wannan mayyar ma maganar ta zo. Wallahi da korar kare zan sa ɗan nasu yi musu. Ya hakuwa kashinta ya bushe a gidan nan. Ina cikin wannan hali na farin cikin Asiya ta iso da yara. Asiya, maza ki shiga ɗakin ku ki kwaso kayan wankin su Maryam da na kulle za a kai wanki. Da na baban su duk ki kwaso ki kai ma amarya. Za ta soma aikin aljanna. Da ni da Asiyan duk muka saka dariya ƙeta. Maryam da Bawa kuma suka shige mota. Sai surutu suke ma. Asiya da Nafisa na hango kici-kici da kayan wanki sun nufo best quarters. Basu jima ba suka fito muka wuce. Anti, kin ga idanuwanta kuwa sun kumbura. Da dukkan alamu kwana tai tana shirga kuka, murmushi na yi na ce, ba dan na tashi tsaye ba, da ni ce zan kwana ina kuka. Yaushe zan iya, ba dai burinsu su raba ni da Bulama ba. Shi ne yasa suka aura mishi ƙanwar shi ko? To ni na raba shi da su. Ɗan sauran umarninsu da yake bi yanzu kan babu shi babu su. Sai dai su zo inda yake. Sai hiranmu muke mai daɗi da ƙannena. A makarantarsu na so mu sauke su, sannan na sauke su Maryam. Ni kuma na wuce ofis don yin operation za mu fita can Kabala Costain. Wasu 'yan daba ne suka tara tarzoma jiya da daddare. Kuma an shaida mana. Yau za mu koma layin banda kashe matasa uku da suka yi. A cewar fansa ce suka ɗauka. Yau duk wanda ya gani ya san ina cikin farin ciki. Don kwa bakina na kasa rufewa. Mama ce ta kira wayata. Zubaina, na ji ki shiru ba wani motsi ne wai? Ni fa ko bacci wallahi ban samu mai kyau ba. Tunda kika faɗa min wannan lamarin. Dariya ne na girgiza kai, lalle mama tana ji da mu sosai. Burinta ta gama cikin farin ciki da walwala. Mama, ai aiki ya faɗa, ban ma yi amfani da maganin wajen ki ba. Na wannan tubin na yi amfani da shi. Amma mama, a cikin safiyar yau na ga abubuwa kala-kala. Duk abin da na ce Bulama cikin sauri yake yi. Ta mota ita yarinyar da aka aura mishi na sa ya karɓo mota. Ba zai yiwu ina hawa mota ita ma tana hawa ba. Kuma daga yau aikin girki da wankin yara har ma da wankin motocinmu ya dawo kanta. Kuma ita kanta an rufe mata baki, babu wanda za ta iya labarta wa halin da take ciki. Iyayen Bulama kuwa zan iya sawa ya musu korar kare in suka zo min gida. Mama, ni wannan bokan ma kaɗai ya ishe ni. Babu buƙatar sai na yi amfani da maganin wajenki. Guda mama ta shiga rangwaɗawa cike da jin daɗi. Na ɗaura da ce mata, 300,000 ya bani ya ce in sai kayan da na ƙirji. Ga 100,000 na ɗinki, ga shi jiya da daddare mun fita ya ji domin uban atamfofi da leshika a gidan Hajiya. Ni yanzu ma in ya da ina son ya sake min kayan ɗaki na a yi min fenti. Don yarinyar da aka aura mishi an narka mata kuɗi a ɗakin ta. Kin san suna da yawa ga zuciyar yi. Kai, abu yayi kyau. Ce harka ta buɗe sabuwa, abin alfahari. Ga shi Alhaji Zabir zai turo magabatan shi gidan baban Kutanku. Za su ba da sadaki a tsaye da rana. Bai daɗe da fita ba shi Alhaji Jabir ɗin.
Ya zo yana roƙona ne akan yana son a sa bikin kar ya wuce sati 3 zuwa wata guda. To shine na fayyace mishi cewar mu dai ba masu hali ba ne. Yaran nan marayu ne wanda dangin ubansu suka watsar. Ke na farfaɗa mishi gaskiya da ƙarya, mun koyi nasara don ya ce hatta abincin da za a ci na biki zai kawo. Shi dai Asiyar kawai yake buƙatar a wanke a kai mishi. Ai an gama aiki a kan shi, shi kam za a yagi arziki sosai a hannun shi. Gashi ba uwa ba uba, ballantana su zame mana ƙadangaren bakin tulu. Dariyar farin ciki ne na ce, kai abin yayi kyau. Alhaji Jabir ai mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne sosai. Za ta huta sosai in ta aure shi, kakarku ta yanke saƙa. Zan biyo gidan in na baro wajen aiki, saboda a san me za a dafa ma baƙin a kai gidan Baba Tanko. In ba haka ba sai su iya kunyata mutane. Kin gana saurayin Nafisa ya shirya, ba sai a gangada a aura su tare ba? Mama ta yi maza ta ce, ba wannan yaron ai Nafisa ta fi ƙarfin shi. Karambani ne kawai irin na yaran mu na yau. Ke dai sai kin zo. Da dariya na bi mama muka yi sallama. Ina jin farin cikin ƙanwata za ta kasance ɗaya daga cikin matar manya. Don Alhaji Jabir sananne ne sosai. Babban shagon sai da kayan dawaki yake da shi a kasuwar Kurmi da ke jihar Kano. A Kano yake zaune da dangin shi da iyalan shi. Sanadi ne ya yi sanadin haɗuwar shi da Asiya. Ya bi wanka irin na matan Kaduna da buɗewar idanu. Ya ruɗu bai san kwata ya shiga ba. Ya hana su. Wankin da ƙannen Zubaina suka ɗore min a gaba, na tusa a gaba na yi shiru ina nazari. Wayar ta ce ta yi ƙara, ina jawowa sai na ga Baba Kura ne yake kira na. A hanzarci na ɗaga cike da zabarin son in ji muryar shi. Baba Kura, barka da safiya, ina kwana? Murmushi da muka san shi da shi ya min ya ce, ya haya baƙunta, ina dai fatan ba wata matsala da kika gani ko? In kuma da akwai ki sanar min tun wuri ai wata tufkar hanci. Ni ba sarkin ki ba ne, ni ubanki ne, ki saki jikinki. Dauriya na aro na yafa a ƙoƙari na na son ganin na rungumi ƙaddarorin rayuwata. Na sani duk abin da ya faru da bawa rubutaccen al'amari ne. Kuma ko ba komai Bulawan babba gudan jini na ne. Na san sharrin matar shi ne kawai wannan. Amma na hango tausayi na ɓaro-ɓaro a idanu da muryar shi. Sannan fata na shine in daidaita Bulawan babba da mahaifin shi. Ba in ƙara nisan tashi da su ba. Na san suna buƙatar ɗansu kuma suna kewar shi. Muryar Hajji Gana ce ta katse ni. Ya hana su, kun tashi lafiya? Ya tunani an daina dai ko? Murmushi ne mata na gaishe ta cike da gamsuwa, ta amsa cikin fara'a. Ina shi Bulawan babban, ba dai fita ya barki ba ko? Ya fita amma ya ce ba zai daɗe ba. Kin san aikin banki ba sa ɗaga mutum ƙafa ne shi yasa. Gabana sai faɗuwa yake a karon farko da na yi ƙarya da girma na kenan. Allah yana gani ina son in kare Bulawan babba daga fushin iyayen shi ne. Kuma hakan da na faɗa ya matuƙar faranta masa. Ina jiyo Baba Kura yana faɗin masha Allah. Da aka suka yi min sallama, hijabi na zira. Na kulle ɗakina na nufi bakin gate. Na tarar da mai gadi a zaune a farar kujerar roba. Yana jin rediyo. Hajiya, za ki fita ne? Ya tambaye ni yana yunƙurin buɗe min gate. Eh, fita zan yi, ina son zuwa kasuwar kayan abinci. Ko ka san wata mafi kusa? Eh, akwai kasuwar Dogo, kasuwa ce ta kayan masarufi. Kuma kayan su ba laifi, akwai dama. Godiya na yi mishi na fita. A taƙaice na fi awa 3 a kasuwa ina siyayya. Duk na gama jigata, gashi ba isasshiyar lafiya gare ni ba sam. Ina dawowa na yi sallah bayan mai gadi ya taimaka ya shigar min da kayan ciki. Sai na fito da wanki shi ma na shiga yin su. Sauƙin da na samu, kayan babu datti, wasu ma kamar ba a saka ba. Sai da na yi sallar la'asar sannan na ɗaura girkin dare. Tuwo da miyar duka na ɗaura lokaci guda. Jikina
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa? Ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba.
Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i, wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da flosha. Shi flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi, wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199, ko kuma 07068558096, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta, muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.